الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, da kuma yake daidai da 12 ga watan uku shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda kamar kullum a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 27 zuwa ta 28 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada ku shiga gidajen da ba naku ba, kada ku shiga gidajen da ba gidajenku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala aliha, kuma ku yi sallama ga masu su, zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi gare ku, la'allakum tadhakkarun, domin ku wa'azantu. Wannan kamar yanda tafsiri ya gabata na wannan ayar, Allah subhanahu wata'ala ci gaba da tarbiyantar da wannan al'umma da shimfiɗa mata dokoki na zamantakewa, wanda idan ta yi aiki da su ta riƙe su, to za a samu kyakkyawar zamantakewa a cikin al'umma, za a samu kyakkyawar tarbiyya, kuma za a kiyaye kowa haƙƙinsa. Shi ne Allah subhanahu wata'ala yake umartar muminai da cewa kada su shiga gidajen da ba nasu ba, gidajen wasu, har sai sun nemi izini. Idan an ba su izini sun yi sallama, aka ba su izini sai su shiga. Allah ce, zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Zalikum, wannan neman izinin da sallamar da aka ce ku tsaya ku yi yayin da kuka zo gidan da ba naku ba, kuna kuma son za ku shiga, to khairul lakum, ku tsaya ku nemi izini ku yi sallama shine mafi alkhairi gare ku, shine mafi alkhairi ga shi mai neman izini, kuma shine mafi alkhairi ga wanda ake neman izininsa. Allah subhanahu wata'ala ya yi muku wannan umarni ne domin ku masa da'a, domin ku masa biyayya. Idan kuka yi wannan biyayya, to za ku ga alkhairin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, za ku ga alkhairin da ke cikin bin dokar Allah subhanahu wata'ala, za a samu fahimtar juna da zaman lafiya da ainihin rage ƙorafi tsakankanin ‘yan uwa. Wani ba zai yi ƙorafin cewa ɗaya ya shiga haƙƙinsa ba, Sannan kuma za ku samu alkhairin da yake tattare da biyayya ga Allah subhanahu wataala da bin dokokinsa. Bin dokar Allah da ya kafa mana a cikin Alƙur'ani ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita, to bin wannan alkhairi ne gare mu duniya da lahira. Saboda za mu samu yardar Allah subhanahu wataala, kuma rayuwarmu za ta yi kyau, sannan kuma mu samu kyakkyawar sakamako a wajensa. Don haka Ubangiji ya yi wannan dokar ne la'allakum tadhakkarun, domin ku wa'azantu. Babu wanda yake wa'azantuwa sai wanda yake mumini, wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da abin da Allah ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallama da shi. To wannan shine ake gaya masa ya ɗauka ya aiki da abin da aka gaya masa ya wa'azantu da shi. Wanda ba mumini ba, ba zai wa'azantu da wannan ba. Ubangiji ya yi muku wannan ne saboda ku wa'azantu a matsayinku na muminai. Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa wannan dokar domin kaucewa wasu abubuwa na ɓarna da za su iya faruwa idan ba a bi dokar ba. Idan ba a bi dokar neman izini da sallama ba lokacin da aka zo shiga, to za a iya haɗuwa da abin da zai ɓata rai. Domin mutum zai iya ganin abin da ba za a so ya gani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna ma ju'ila al-istizanu min ajli al-basar." An sanya dokar neman izini ne saboda ido, saboda gani na ido. Saboda haka kada mutum ya je ya ga abin da ba a yarda ya gani ba, abin da idan mai gidan ya san cewa ya gani ko shi da kansa ma zai ji ba daɗi. To saboda haka gida ga mutum al'aurarsa ce, kamar yadda jikinsa yake ɗauke da al'aurarsa, taguwarsa take rufe masa al'aura, to haka nan gida shi ma yake rufe al'aurar masu shi. Sannan a cikin wannan, wato biyayya a cikin wannan doka, za a kawar da dukkan wata tuhuma, domin yayin da mutum zai faɗa cikin gidan da ba nasa ba, ba tare da izini da neman, wato ba tare da neman izini da sallama ga masu gidan ba, to babu shakka wannan zai haifar da tuhuma. Za a tuhume shi ko ya zo sata, ko ya zo leƙen asiri, ko ya dai zo wani mugun abu. Tunda ba a ga, ba a ji motsin shigowarsa ba, ba a je ya nemi izini ba, kawai haka ga ya faɗo. To idan aka tuhume shi, babu abin da zai iya kuɓutar da shi. Bahaushe yana cewa, "Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo." Idan har ya shiga, to ba da izini ba kuma ba da sanin masu wurin ba, to kowace irin tuhuma ana iya yi masa, kuma da wahala iya ƙwatar kansa. To gudun kada a samu fantsamar irin wannan sharri, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce, to tun farko ma ka shiga sai ai maka izini. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna ma ju'ila al-istidhan listidhan min ajli al-basar." Wannan ba yana nufin cewa makaho ba zai nemi izini ba. Kila wani ya ce, to wanda yake baya gani fa, shi zai iya faɗowa gidan mutane ba tare da neman izinin su ba? A'a, faɗar cewa an sanya neman izini saboda gani, wannan kharaja makhrajal ghalib ne. Kharaja makhrajal ghalib, saboda sautari waɗanda za su zo su shigo gida, farkon abin da zai yi amfani a jiki shine idansu da suke gane-gane da shi, za su gano abin da yake cikin gidan da mutanen da ke cikin gidan. Amma wannan ba shi yake nuna cewa makaho ba zai nemi izini ba, domin makaho ne ai yana ji, akwai watakila wasu maganganun da watakila ake yi ba za so ya ji ba. Idan ya kutso ya faɗo ba tare da neman izini ba, tana yiwa a samu wannan sauraron abin da ba a son ya saurara. Saboda haka dai neman izini ɗin har shi kansa wanda baya gani, shi ma in ya zo gidan da ba nasa ba, to zai nemi izini kafin ya shiga. Sannan Allah ya ci gaba da cewa, "Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim." Ubangiji ya ce, "Fa in lam tajidu fiha ahadan," idan ba ku samu kowa a cikin gidan ba, idan ba ku samu kowa a cikin su ba, wato su gidajen, fala tadkhuluha, to kada ku shige su, hatta yu'zana lakum, har sai an muku izini. Wa in qila lakum irji'u, idan aka ce ku koma, farji'u, to ku koma. Huwa azka lakum, wannan shi yafi muku tsarki, shi yafi tsarkaka gare ku. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne.
Allah ce fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu wani daga cikin masu gidan ba, wato kun je kun nemi izini amma babu kowa a gidan, to ku yi haƙuri kada ku shiga, kada ku ce to ai tunda yanzu babu kowa a gidan, don haka abin da ake gudu in gani na al'aura, ai babu ma mutane, bari in ga al'aurar wani ko in ga tsirecin wani, to bari in shiga. A'a, ka yi haƙuri, har yanzu dai gidan nan ba naka ba ne. Ghaira buyutikum ɗin nan har yanzu yana nan, ba gidanka ba ne. Don haka kakka shiga, ka yi haƙuri har sai ka samu izinin shiga. Idan an maka izini to sai ka shiga. Wataƙila wani ya ce yaya aka haɗa wannan zancen a haka, aka ce fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha, sannan aka sake cewa hatta yu'zana lakum. Idan ba ku samu kowa ba kada ku shige su har sai an muku izini. To ta yaya za a yi musu izini bayan babu kowa? Wataƙila wani ya ce ta yaya an ce idan ba ku samu kowa ba sannan kuma a ce har sai an muku izini? Wataƙila akwai tufka da warwara. Babu tufka da warwara. Fa in lam tajidu fiha ahadan, in ba ku samu kowa a cikin gidan ba, saboda masu gidan ba sa nan, saboda sun dan fita, sun tafi makota, sun tafi unguwa, sun tafi kasuwa, sun tafi aiki, amma na wucin gadi ne, ai za su dawo. Kai kuma idan ka matsu kana so ka shiga, to sai ka zauna ka jira su har sai sun zo sun baka izini. Saboda ka kasance wasu ba sa nan, ba sa nan ne na wani lokaci, ba wai ba sa nan har abada ba. Bare ka ce to ta yaya za su yi maka izini bayan ba sa nan har abada? A'a, ba sa nan ne fi waqtin duna waqt, a wani lokaci ne ba sa nan. Amma kai yanzu da kake son ka shiga, to sai ka zauna ka jira har su zo. Idan sun zo suka yi maka izini sai ka shiga. Wanda yake nuna maka cewa da aka ce kakka shiga, ba wai maganar kawai al'aurar su mutanen gidan ba ake magana kadai. A'a, shi kansa gidan gaba ɗaya ba a yadda ka leƙa wani abu da yake cikin gidan ba ba tare da izinin masu gidan ba. Kaga an ce ba sa nan, amma ka ce kakka shiga har sai sun zo sun maka izini. Don haka kakka ɗauka cewa saboda maganar al'aura ce ta sa aka ce kakka shiga, yanzu tunda babu kowa bari ka shiga. A'a, Allah ce ko ba kowa kada ka shiga, ka jira har masu gidan su dawo su baka izini sannan ka shiga. Dan wani lokaci sai mutum ya zo ba kowa, sai ce kai a buɗe masa zai shiga. Ya ce mai gadi a buɗe mun, ai abokina ne, ɗan uwana ne, a buɗe zai zo same ni. A'a, a dokar shari'a ba za ka yi wannan ba. Ba ka yi tutiya da cewa ɗan uwanka ba ne, don haka a buɗe maka kawai ya zo ya same ka kana ciki. Ba a yadda ba. Wala tadkhuluha hatta yu'zana lakum. Ba a yadda ka shiga ka zauna ba har sai an yi maka izini. Idan shi mai gidan kai waya da shi, ka ce ga na a ƙofar gida, na zo baka nan, ya ce to ba ni mai gadi, aka ba shi mai gadi ya ce a buɗe masa sitting room ya zauna. Wannan shi kenan, da izini za ka shiga ka zauna. Amma haka kawai don jin cewa kun shaƙu, kun zama ɗaya, abu ɗaya, kawai ka ce mai gadi buɗe kai, ai ya zo ya same ni, wanda ya saba wa doka. Fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum. Allah ce in ba ku samu kowa a gidan ba, to kada ku shiga har sai an muku izini. Tana yiwa mai gidan ya barwa mai gadin sa sallahu cewa akwai wanda zai zo, idan ya zo ka buɗe masa ya zauna ya jira ni. Wannan ma izini ne. Saboda haka idan ya zo mai gadi ya ce shigo, dama ya sanar da ni za ka zo, to shikenan sai ka shiga, ka samu izini. Amma in baka samu wannan izinin ba, doka ce kada ka shiga har sai mai gurin ya zo ya baka izini. Kuma wannan duk babu bambanci, ko ka zo ka samu gurin a buɗe ko ka same shi a rufe. Ka same shi a rufe kan wannan dama ya nuna cewa baya expecting din zaka zo, shi yasa ba bai bar gurin a buɗe ba. Haka nan inda zaka same shi a buɗe, to shi ma ba za ka shiga ba ka ce tunda ai ka samu gurin a buɗe bari ka shiga. A'a, in ma mai gurin ya buɗe, to kamar yadda Ibnu al-Arabi al-Maliki yake cewa shari'a ta kulle shi. Idan shi ya buɗe gurin bai rufe ba, to shari'a kai ta kulle maka gurin. Saboda haka ba za ka shige sa ba sai da izinin Ubangiji. Izinin Ubangiji shine bin wannan dokar. Izinin Ubangiji shine bin wannan dokar. Wannan shine abin da Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin tafsirinsa Ahkamul Qur'an yake faɗa. Yake cewa sawa'un kana al-babu mughlaqan aw maftuhan, li'anna ash-shar'a qad aghlaqahu bit-tahrim Lid-dukhuli hatta yaftahahu al-idhnu min rabbih. Saboda haka sai ka jira sai ka samu izini daga mai wajen. Wannan shine dokar, ita ce dokar da Allah subhanahu wataala ya kafa a daidai wannan wuri. Saboda haka sai ya jira a bakin ƙofa kuma ya yi ƙoƙarin ya samu izini kafin ya shiga. Sannan Allah ce wa in qila lakum irji'u farji'u. Idan aka ce da ku ku koma, kuka nemi izini gurin masu gida za ku shigo, ba su ba ku izini ba, suka ma ce da ku farji'u, ku koma, ko wata kalmar da take kama da wannan, ku yi haƙuri, ko ba ni da lokaci, duk kalmar da take nuna cewa ba a baka damar shigowa ba, idan an gaya maka ita, Allah ce to sai ka koma. Allah ce farji'u, ku koma, sai ku koma ba tare da kun yi fushi ba. Kada ku yi fushi, kada ku ɓata rai, kada ku riƙa jin cewa an wulaƙanta ku, ko an ci zarafin ku, ko an ci mutuncin ku, ko an muku ba daidai ba, ko an nuna muku ba ku isa ba. Ce na je gidan wani amma saboda wulaƙanci na nemi izini an ce ba zan shigo ba. Kamata ni yadda muke da shi a ce na je gidansa amma bai min izini ba. To idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kansa ya je gidan sahabbansa sai da ya nemi izini, da ya ji shiru har sau uku ba a bashi izini ba, komawa yayi. Bai ce ai shi manzon Allah ba ne, saboda haka bari ya amfani da wannan damar da matsayin da yake da shi. A cikin garin Madina ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dirkaka a ce ba zai shiga ba. To amma duk da haka saboda doka ce ta Allah, ita kuma dokar Allah tana hawa kan kowa, kuma bin ita wannan doka din, bin wannan doka din shine zai sa a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kyautata wa juna zato, da kyautata wa juna zato. Saboda haka Allah ya ce idan aka ce da ku ku koma, farji'u, ku koma. Wannan kalmar ku koma ba wai ana nufin sai an yi maka lafazi irin wannan ba. A'a, tana yi wa ai maka wani lafazin da shi ma yana ɗauke da ma'anar komawa. A ce ya haƙuri dan Allah, ya ce da Allah a ba shi haƙuri, ce da Allah ina cikin wani ɗan uzuri. Bai ce koma ba, amma lokacin da ka aika kana sallama, ce da Allah ka gaya masa ina ɗan cikin uzuri. To kaga wannan daidai yake da cewa ka koma yanzu ba shi da lokacin baka izini. To wannan a shari'a duka wani abu ne mai sauƙi, kuma dama ce da kowa yana da ita. Ba ta nuna kai kafuwa ne dan wato ce yasa aka ce kai, a'a, dama ce da babba yana da ita, na ƙasa da shi yana da ita, mai kuɗi yana da ita, talaka ma yana da ita, basarake da wanda ba basarake ba, kowa na da wannan damar. Dama ce da aka ba wa kowa da kowa. Saboda haka ba magana ce ta an fifita wani ɓangare akan wasu ba. Kai ma kana iya amfani da wannan dokar. Kila wani mai sarauta, mai mulki, attajiri babba, ya zo gidanka kana cikin wata larura, ka ce da shi ya haƙuri, yanzu kana cikin wata larura. Kana da wannan damar, kana da wannan damar kamar yadda shi ma yake da wannan damar. Saboda haka ba wai doka ce ta 'yan ajin tubarkalla ba, doka ce ta kowa da kowa yana iya aiki da ita. Kuma don a nuna wa mutane duk mutane ɗaya suke, sawasiya ne a gurin Allah, a gaban dokar Allah, kowa da kowa daidai da kowa yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa da martabarsa da girmansa, darajarsa, da ya sallama ga Sa'ad ibn Ubada sau uku ba a yi masa ansa masa ba, ko bai ji ansawar ba sai ya juya. Bai nuna shi ya fi ƙarfin dokar ba. Kuma haka ya kamata dukkan wata doka to ta yi aiki tun daga sama har ƙasa, ba ta yi aiki akan 'yan ƙasa-ƙasa ba, amma su 'yan saman sun fi ƙarfinta, suna iya sa ƙafa su take ta, ko su nuna cewa kamar su waye sai ya ɗora wata doka a kansu, ba su suka yi dokar ba, haka ba wanda ya sai ce zai yi aiki da dokar a kansu. A'a, ita ta dokar Allah ba haka take ba. Wannan shine bambancin dokar da Allah zai yi da dokar da ɗan adam zai yi. Dokar da ɗan adam zai yi zai sanya san zuciyarsa a ciki, kuma wani lokaci zai riƙa nuna cewa ya fi ƙarfin dokar, har ma ya riƙa ɗaga takardun da aka rubuta dokar yana jujjuya su, cewa ba mu muka zauna muka yi ta ba, ba mu muka yi ta ba, mun ga dama gobe sai mu warware ta, mu za a zo ana gaya wa kaza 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 kaza. To dokar Allah ba haka take ba. Allah kowa da kowa take shafa. Shi yasa kaji an ce ake cewa a zuwa shiga ƙarƙashin dokar Allah, ita ce za ta daidaita wa kowa zama.
Kowa zai ji cewa bai isa ba, dole ya bi dokar Allah, yana yaƙi ko ya so. Haka su ma annabawa haka suke bin dokar Allah sau da ƙafa. Da haka babu wani annabi daga cikin annabawan Allah da aka ba shi damar ya janye kansa daga dokar Allah subhanahu wataala. Kaga an masa wani sassauci, dokar ce ta yi masa, dokar Allah ce ta yi masa sassauci. Aka ji an ce waɗannan abubuwa khususiyat ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, doka ce ta Allah ta ba shi wannan sassauci. Amma ba haka ba, kamar yadda Allah ya ce in attabi'u illa ma yuha ilai, ce ba abin da ni ma nake bi sai wahayin da aka yi min. Saboda haka shi ma abin da aka yi masa wahayi da shi yake aiki. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce fa in qila lakum irji'u farji'u, in aka ce ku koma to ku koma, kada ku yi fushi. Domin a nan in kai fushi to da wa kake fushi? Da dokar kake fushi ko da wanda ya aiki da dokar? Dokar Allah ce, shi ya ce idan aka ce ka koma ka koma. To dan menene za ka yi fushi? In kai fushi a nan kamar Allah kake wa fushi da ya kama wannan dokar, kamar kana ga kai bai maka daidai ba. Kada kuma ka ji girman kai ka ce ya isa ni kamata a ce na zo na nemi izinin sai ce ba zan shigo ba sai na shiga. Kada girman kai da izza ta kama ka, akhazatul izzatu bil ithm, lace fa hasbuhu jahannam, wanda duk zai yi haka to yana jefa kansa cikin jahannama ne. Saboda haka kada ya ji haushi, kada ya fushi, kada kuma girman kai ya hana shi yi wa ita wannan doka biyayya ko ya ga yafi ƙarfin haka. Idan muka koma baya za mu ga kissar Abu Musa al-Ash'ari da Sayyidina Umar, lokacin da ya je ya sallama har sau uku ba a bashi izini ba, ya juya. Da Sayyidina Umar ya bi shi ya ce ya akai ka juya? Sai ya ce da shi ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sta'zana ahadukum thalathan falam yu'zan lahu falyarji. Idan ɗayan ku ya nemi izini sau uku ba a yi masa izini ba to ya koma. Saboda haka ya yi aiki da wannan dokar. Kuma wannan hadisi ba shi kadai ya rawaice shi ba, kamar yadda muka gani a shi kansa hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya ji wannan daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda aikin annabin kansa, hadisin Imam Ahmad na Sa'ad ibn Ubada shi ma ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yayi aiki da wannan dokar. Allah ce huwa azka lakum, yin aiki da dokokin Allah irin waɗannan shine yafi tsarki gare ku, wato shi yake tsarkake ku. An ce ku koma, ku koma, matuƙar ba a yi muku izini ba. Huwa azka lakum, shi yake yafi tsarki gare ku, zai tsarkake ku daga saban Allah. Domin idan kuka ki komawa kuka ce sai kun shiga a hakan duk da babu izini, to kun saba wa Allah. Saban Allah datti ne, kazanta ne. Rashin bin dokar ya jefa mutum cikin kazanta. Bin dokar shine zai tsarkake ka daga fadawa cikin kazanta. Sannan kuma bin dokar biyayya ce ga Allah. Biyayya ga Allah kuma tana haɓaka wa mutum kyawawan ayyukansa, wanda wannan tsarkaka ce gare shi, tsarkaka ce gare shi. Da haka duk wani wanda ya ji wannan dokar kuma ya aiki da ita, to ya samu tsarkaka a gurin Allah, domin ya bi dokar Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma huwa azka lakum, shi yafi tsarkaka gare ku akan ku matsa sai kun shiga ba tare da sun ba ku izini ba. A hakan saboda tilastawar da kuka yi musu na sai kun shigo su ba ku izini ba tare da suna so ba. Don haka ka shigo masa gida ba tare da yana son ka shigo ba, don haka ba za ka fuska ba, ba ka ga fuska ba, kuma zuciyarsa za ta yi ta ƙunuwa, za ta yi ta ƙunuwa. Maimakon ya yi murna da haba-haba da daɗin jin cewa ka zo wajensa, zai ji damuwa, ka zo ka takura masa, ka matsa masa. To kaga a nan ma ba a samu tsarkin zuciya ba. Amma idan aka ce koma sai ka koma, to wannan sai ya zanto tsarki ga zuciya. Shi yasa al'allamatu Sharbini a cikin tafsirinsa Sirajul Munir yake cewa azka lakum ay atharu wa aslahu min alwuquf ala al-abwab muntazirin. Shi yafi muku tsarki, yafi muku dacewa akan ku tsaya a bakin ƙofa kuna jira. Da kun nemi izini ɗaya, biyu, uku, aka ce ku koma, to ku koma. Wannan yafi tsarki gare ku, domin idan kuka tsaya bayan an ce ku koma kuka ki tafiya, wanda zai sa shi mai gidan ya ji haushi, sannan ku kuma za ku tsaya a cikin wulaƙanci.
Domin duk inda ka je aka ce ba a buƙatar ka a lokacin, sannan duk da haka ka ƙi tafiya kana ce, to ka jefa kanka kuma cikin wulaƙanci. Ka jefa kanka cikin wulaƙanci, ka wulaƙanta kanka. To kuma duk mutane masu mutunci ba za su so su yi abin da zai wulaƙanta su ba. Don haka ka sanya abin da za a samu damuwa a zuciya. Shi mai gurin ya samu damuwa da nacin da ka nuna masa, kai ma kuma ka samu damuwa da cewa ka zo ba a baka izini ba kuma ka kasa tafiya ka tsaya. Wannan ya sa ka shiga damuwa. Kada kuma a yi abin da zai jawo har damuwar ta ƙaru. Wato bayan an baka, an ce kada, an ce ka tafi ko ka ji shiru, ɗaya, biyu, uku ka ji shiru, sannan kuma ka ci gaba da tsayawa ko ka ci gaba da ƙwanƙwasa gida ko ka ci gaba da ƙwala kira. Wanda duka abu ne da ya saba wa aiki na masu hankali, masu tarbiyya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna ƙwanƙwasa masa gida in sun zo, suna ƙwanƙwasa masa gida ne da faratansu, da farci. Da kake ganin an ƙwanƙwasa gida da farci, kaga babu wani hargowa, ba hayaniya, ba kakaci. Wanda yana nuna maka irin ladabin da suke yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma tarbiyyar da suka samu. Sannan da Allah ya ce fa in qila lakum farji'u wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Idan aka ce ku koma, ku koma. Anan ana koya wa mutane abin da Balarabe yake cewa as-saraha. As-saraha wato mutum ya zama baya da kumbiya kumbiya, baya da zurfin ciki. Mutum ya zama yana da frankness, abin da bato yake cewa frankness, ya zama very frank, zai fito ya faɗi abin da yake ransa ba tare da yayi kumbiya kumbiya ko wani dungu ba. Domin ita kumbiya kumbiya ko ka riƙa zurfin ciki ka ɓoye abin da yake ranka kana bayyana wani abu daban, to shi yake kawo mummunan zato, shi yake kawo mummunan zato, shi yake kawo rashin fahimtar juna, shi yake kawo rigingimu. Amma idan aka san cewa kai baka ɓoye abu, in dai abin nan gaskiya ne, ba kuma wani zai cutar ba, ba wani zaka cutar ba, ba wani zaka jefa cikin garari ba, ka fito ka faɗi abin da yake ranka, to an fi zama lafiya da kai. Saboda duk in aka ganka an san magana ɗaya ce a bakinka, abin da kake faɗa shi ne a ranka. Amma wanda yake irin da zurfin ciki da ɓoye abu a ransa, to ko ya yi magana mutane ba lallai su nutsu ba, sai kai yana dai nuna maka ne a baka, amma ta ciki na ciki. Saboda haka ba zai taɓa amincewa da abin da kake faɗa masa ba, ko mai daɗin maganar zai ce kai ba shi kai ta ciki na ciki, ba mutum ne da yake fitowa ya faɗi ta cikinsa ba. Amma mutumin da aka san sa sarihi ne, za a riƙa ganin shi wani garam, saboda abin da yake ransa nan take zai faɗa, kuma in ya faɗa shi kenan. Saboda haka in an ga farin ciki, in an ga wato murna a fuskarsa, an ga fara'a a fuskarsa, to da gaske ne fara'a ce har ciki take. In an ga ransa ya ɓaci, to har ciki ransa ya ɓaci. To wanda ya fi daɗin mu'amala, wanda ya fi daɗin mu'amala, domin ka san sanda za ka ɓata masa ka sani, sanda za ka faranta masa kuma ka sani. Amma mutumin da yake maka dungu ko da yaushe, a baki zai maka yaƙe kamar yadda zaki yake yaƙe, amma wannan ta haɗa ku da shi babu sassauci. Kaga wannan ba yaƙen alheri ba ne. Saboda haka a nan Allah subhanahu wataala yana koya mana saraha ne. Fa in qila lakum irji'u farji'u. Saboda haka har ma abokinka, amininka, taƙila ɗalibinka zai iya baka haƙuri, ka zo gidansa ya baka haƙuri a lokacin yana cikin wani uzuri, ka karɓa a haka. To wannan yana koya mana ladabin, wato yana koya mana saraha, yana koya mana saraha. Tana iyawa ya je bai nemi izini ba, kawai yana jiran dai in mai gidan ya shigo ya fito ya gan shi. To wannan babu laifi dan mutum ya zauna jira, bai nemi izini an ce tafi ba. Idan an ce tafi ko an masa hannunka mai sanda, magana da take nuna masa cewa a'a ka tafi ba lokaci a yanzu, ba a gaya masa haka ba, shi dai ya zo yana jiran mai gidan ya fito ya same shi a ƙofar gida, wannan babu laifi.
Babu laifi dan ya zauna yana jira. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake cikin littafai da dama, Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin littafinsa Tabaqat, to Abdullahi ibn Abbas alaihi rahmatullah radiyallahu ta'ala anhu ya kasance bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bin gidajen al-Ansar, manya-manyan sahabbai mutanen Madina, yakan bi gidajensu saboda neman ilimi. Idan ya je gidan wani babban sahabi, abin wani babban sahabi kamar Ubay ibn Ka'ab misali, idan ya je to ba zai aika a ce gashi ya zo yana sallama ba, sai ya zauna a ƙofar gida yana jiran har lokacin fitowarsa yayi ya fito ya same shi. To wani lokaci ma yakan zauna idan bai fito da wuri ba, yakan yi matashin kai da ƙasa, ya kwanta har bacci ya ɗauke shi. Sai wannan sahabi ya fito sai ya same shi a kwance a ƙofar gida, ya yi fulo da ƙasa. Ce ibn ammi rasulillah, ya ɗan baffan manzon Allah, ba za ka sanar da mu ba ka ce ga ka ka zo mu fito? Lokacin yana yaro ƙarami, amma suna ba shi girma saboda ɗan baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ahlul bait ne, yana da wannan alfarmar da wannan darajar da sahabbai suke ba shi. Kana ɗan baffan manzon Allah, ai sai ka yi magana cewa ga ka ka zo, ko mu ce ka shigo ko mu fito mu same ka. Ya ce a'a, ilimi ba a yi masa haka, ilimi ba a yi masa haka, ilimi jiransa ake ba kira shi ake ba a ce zo zo ka bani ilimi, sai dai ka zo ka jira in ya zo ya baka ilimi. Kuma wannan tarbiyyar ce Abdullahi dan Abbas ya tara ilimin da ba kowa ne ya tara shi a lokacinsa ba, sa'anninsa duk ba su tara su ba, ba su tara ilimin da ya tara ba, saboda wannan biyayyar na haƙuri da biyayya da girmama malamansa. Haka yake riƙe likkafar, ya riƙe likkafar dokin Zaid ibn Thabit da Ubay ibn Ka'ab, suka cewa ya dan baffan manzon Allah, yaya kana dan baffan manzon Allah kuma ka ce za ka riƙe mana likkafa, za mu hau doki ka riƙe mana likkafa? Ya ce haka za umirna an naf'ala bi kubara'ina, haka aka umarce mu mu riƙa girmama manyanmu. Haka ya riƙa ce musu, haka aka umarce mu, wata tarbiyyar da aka ba mu kenan, mu riƙa girmama manyanmu. To haka ya riƙa riƙe likafar manya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Ubay ibn Ka'ab, su Zaid ibn Thabit al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. To da wannan da ya tara ilimin da ya masa albarka, ya tara ilimi mai albarka bayan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu. Al-Alusi mai tafsirin Ruhul Ma'ani da ya zo ga wannan gabar ya kawo wannan asar din, ya ce shi ma duka a cikin almajiran malamansa ba wanda ya kai shi yi wa malamansa ladabi da hidima irin wannan. Shi da kansa yake faɗar abin akan kansa. To kuma abin ya bayyana a cikin ilimin da ya bari. Wataƙila ba shi kaɗai ne ya yi karatu a gurin malamansa ba, amma kuma gashi nan shi ne iliminsa yake nan har yanzu, ko tafsirinsa Ruhul Ma'ani kaɗai ya bari, wannan kaɗai ya isa ya zamo masa sadaka jariya babba a rayuwarsa, kuma ya nuna irin hidimar da ya wa ilimi. To saboda haka ba laifi ba ne idan ka ji ka jira wanda yake mai gida ya fito ya same ka, amma idan har yadda Allah ya ce aka ce koma, to ka koma din yadda Allah ce huwa azka lakum, shi yafi muku tsarki. Allah ce wallahu bima ta'lamu bima ta'maluna alim, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Allah ya san abin da kuke aikatawa mai kyau, ya san abubuwan da kuke aikatawa marasa kyau. Zai muku sakayya akan abin da kuke aikatawa masu kyau, zai kuma muku sakayya akan abin da kuke yi marasa kyau. Saboda haka shigar ku da izini ko ba da izini ba, duk wannan yana daga cikin ayyukan ku. Ku shiga gida da ba gidanku ba da izini, ko ka shiga ba da izini ba, duk waɗannan yana daga cikin ayyukanku, kuma Allah yana sane da ayyukanku, kuma zai muku sakayya a kansu, masu kyau ko marasa kyau. Haka wannan gabar wallahu ma ta'maluna alim gaba ce wacce take nuna narko da wa'idi Cewa Allah fa ya san da abin da kuke, ba gashi ya kafa doka ba, to kada ku ɗauka cewa shi wanda ya kafa dokar bai san abin da yake ba. Ya san da abin da ake ciki. Ba buƙatar sai ya sanya muku waɗanda za su bi ku suna tsayawa a kanku su ga kun bi dokar ko ba su, shi ya sani. Ya san waɗanda suke bin dokar, ya san kuma waɗanda suke saɓa wa dokar. Don haka zai yi sakayya akan dukkan wani wanda ya bi dokar, zai ga sakamako mai kyau. Allah zai tsarkake masa zuciyarsa, zai ƙara masa albarka a cikin rayuwarsa. Wanda kuma ya ƙi bin dokar saboda yana ganin ya fi ƙarfinta, shi ma Allah yana sane da shi, kuma Allah shi ma zai masa sakayya gwargwadon abin da ya aikata. Sannan Allah ya ci gaba da cewa:
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya ce: laisa alaikum junahun, ba laifi a gare ku, an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin, ku shiga gidajen da babu wani zaune a cikin su, fiha mata'un lakum, a cikin ku akwai kayayyakin ku, ko a cikin su akwai amfanin ku. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke ɓoyewa. To Allah ya faɗi hukuncin gidajen da suke da mazauna, su ne ayar farko da muka karanta, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wannan gidajen da akwai mutane a ciki, akwai mazauna a ciki. To yanzu kuma sai yake gaya mana hukuncin gidajen da babu kowa a ciki. Babu kowa ba wai sun fita sun tafi unguwa ba za su dawo. Wannan ayar da ta biyo baya ita ce ta yi maganar wannan. Ita ce maganar da lam tajidu fiha ahadan fala tadkhulu ha hatta yu'zana lakum. Wannan ana maganar wanda akwai mutane amma yanzu sun fita. Kaga sun fita za su je su dawo, wata buƙatar ta kai su za su je su dawo. Sai kuma waɗanda ba su da mazauna gaba ɗaya, kango ne ko kuma a'a ba wani wanda zaka ce wannan gidansa ne, ba wanda zaka nuna ka ce wannan gidansa ne. Guri ne wanda yake public, irin gurin da ake cewa public places ne, guri ne na kowa da kowa, na amfanin kowa da kowa. To wannan shine kuma Allah zai faɗi hukuncinsa. To shi ma yana shiga cikin wancan hanin ko baya shiga? Shine Allah subhanahu wataala ya ce laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin, ba ku da laifi ko babu laifi akan ku ku shiga gidajen da babu kowa a zaune a ciki, babu mazauna a cikinsa. Fiha mata'un lakum, a cikinsa akwai kayayyakin ku. Wato babu laifi ku shiga gidaje ba tare da kun nemi izini ba, gidajen da babu wani da yake mazaunin gidan, domin ku amfana da su gidajen. Gidajen da ake yi a da can, akan yi gidaje akan hanya na matafiya, idan sun zo tafiya sun gaji su yada zango su huta, samu inuwa inda su huta, inda za su sauke kayansu su yi bacci, sannan su ci gaba. To irin waɗannan gidajen da ake samu akan hanyoyi wanda babu kowa a cikinsu, na matafiya ne daman, wannan babu laifi don kun shiga kun zauna. Kana duk wani wuri wanda yake na jama'a ne, na kowa da kowa ne, ba an yi shi ne saboda wani mutum da shi kaɗai zai zauna a gurin ba. Wuri ne na kowa da kowa, kamar kasuwanni misali, kamar shopping complex. Shopping complex kamar gida ne zaka shiga, amma kuma ba gida ne wanda yake na wani yake zaune a ciki ba. Wanda zai zo shiga shopping complex baya buƙatar sai ya nemi izini a ce shigo, saboda haka yana zuwa zai danna kansa ciki. Ko wani babban shago ne na sai da kayayyaki, kawai yana zuwa shiga zai yi, da cewa akwai mai gurin, to amma kuma guri ne daman na kowa da kowa. Duk wanda yake da buƙata na zai sayi wani abu zai zo, ko yana neman wani a gurin zai zo same shi. To duk wannan babu. Haka nan hotel hotel misali, hotel hotel shi ma su ma guri ne waɗanda suke ba gidaje ne na wasu ba. Saboda haka dan zaka zo ka shiga hotel baya buƙatar sai ka jira an baka izini, kana zuwa shige can ka je reception, ka je ka tambaya abin da zaka tambaya. Haka wannan baya buƙatar izini. Don haka duk wasu gurare Da ba wani ne mazaunin wurin ba shi kadai, a'a, wuri ne da kowa yake iya zuwa ya amfana da shi. Wuri ya amfana saboda akwai buƙatarsa ta saye da sayarwa, war cikin abin da shaguna na kasuwanni, sai mutum ya buɗe shago, dan wani zai zo zai shigo shagon ba sai ya nemi izini ba, tunda da ya tara ya kasa kayansa a cikin shagon, kira yake mutane su zo su saya. Haka mutane da su shigo kuma ya riga ya ba su izini ne, ba su buƙatar sai sun nemi izinin sa wajen shigowa, za ka kai tsaye za su shigo. Ko mutumin da ya buɗe wani supermarket, shi ba buƙatar sai an yi nemi izini in za a shiga, na daman can ya kasa kaya ne saboda masu saya su zo su shigo su saya. Saboda ka shi ba neman, ba buƙatar izini, ya shigo kawai mutum ya shigo kai tsaye ya abin nan. Duk gurin da yake an yi shi ne don jama'a, duk gurin da yake an yi shi ne don jama'a ko don buƙatar jama'a, kamar irin banɗakuna da ake ko wuraren wanka, mutum zai shiga wajen wanka ba buƙatar izini, kawai ya shiga, daman can an yi su ne don jama'a. To wannan su ne a buyutan ghaira maskuna. Allah ce fiha mata'un lakum, fiha mata'un lakum, ko dai saboda kukan iya aje kayayyakin ku a ciki, kamar gidajen da ake tare da akan hanyoyi, saboda matafiya idan sun gaji su zo su shiga ciki su huta, su samu inuwa da za su huta su yi bacci, za su aje kayayyakinsu. Ko kuma irin hotel-hotel da ake yi da za ka shiga ka kama ɗaki, ka je ka aje kayanka ka huta. Haka dan ka shiga, za ka shiga hotel ba neman izini, an baka makulli shikenan, shiga buɗe ka shiga, shi ba ya zama kamar naka a lokacin, ba sai ka nemi izini cewa ka shiga ɗaki ko ka shiga ba, ta daran baka makulli an bayan yadda ka shiga, za ka shiga ka aje kayanka. Ko kaya ne ka zo da su za ka sa a warehouse, kaga shi ba buƙatar sai ka nemi izini, kaya ne za a shiga a ɗauko ko za a sa a ciki, ko kaya ne aka zo aka juye a ciki, wani ya aiko shi ya zo ya ɗauka, ya zo shigowa ɗauka, ba sai ya nemi izini ba. Duk waɗannan wurare ne waɗanda ake aje kayayyaki a ciki, shine fiha mata'un lakum. Zai iya ɗaukan kuma fiha mata'un lakum, ai fiha istimta'un wa intifa'un lakum, wuraren da kuke amfana, wuraren da kuke amfana. Ba nan ba, wato ba wai ana nufin kayayyaki ba, ai na'am, kayayyakin ma za su shiga ciki, za su shiga cikin ma'anar amfana, saboda wanda zai shiga ya samu gurin da zai aje kayansa ya amfana da wannan wuri, ko ya je ya gaji ya samu wurin da zai huta, ko rana ta dake shi ya samu gurin da zai sha inuwa, ya amfana da wannan gurin. To wannan duka yana cikin ma'anar mata'un lakum. Shi yasa Ibnu Ashur alaihi rahmatullah yake cewa zahiru qawlihi fiha mata'un lakum anna al-mata'a mawdu'un hunaka qabla dukhul ad-dakhil, wato wuri ne da aka aje kayayyaki tun kafin wanda zai shigo ya shigo. Fala mafhuma li hadhihi sifa. Saboda wannan sifa cewa gidan da aka aje kayayyaki ba yana nufin cewa gidan da ba aje kayayyaki ba duk da babu kowa a zaune a ciki sai ka nemi izini. A'a, wannan mafhumin sifa ba shi da itibari a nan, li'annaha kharajat makhraj at-tanbih 'ala al-'udhr fi ad-dukhul. Ce saboda me aka faɗi kayayyaki a nan? Dan a nuna cewa ga uzurin da zai sa ka shiga, kuma ba sai ka jira izini ba, tunda ka aje kayanka a ciki, to ka zo ɗauka ba sai ka nemi izini ba. Sai ce wa yashmalu zalika an yadkhulaha li wad'i mata'ihi, kuma wannan ya ƙunshi ya shigo dan aje kayansa shi, banda ma kayan da zai samu a ciki, wataƙila shi ma zai shigo ne dan ya aje nashi kayan. Bidalalati lahn al-khitab, shine mafhum al-muwafaqa, yana nuna haka. Wa kadhalika yashmalu dukhul al-musafiri wa in kana la mata'a lahu. Kuma ambatan kayayyaki a nan har ila yau ba yana nuna cewa idan babu kayayyaki ba mutum in ya tashi shiga dole ya nemi izini. A'a, ambatan kayayyaki a nan ba kaidi ba ne, ba sharadi ba ne. Saboda haka koda bai da kaya, koda bai da kaya dan ya zo shiga, to baya buƙatar sai ya nemi izini. Don haka shi ma zai iya shiga. Faɗar kaya a nan ba yana nufin kaidi ba, zai iya shiga ne san ya sha inuwa, zai iya shiga ne dan ya yi bacci. Saboda haka a nan duka ya shiga ciki. Wannan in muka fassara almata'u da ma'anar kayayyaki, amma muka ɗauki almata' da ma'anar masdar, masdar ne ai at-tamattu' wal intifa', muka ɗauke shi da wannan ma'anar, to shikenan. To wannan ma'anar ta zo a maganar ɗaya daga cikin tabi'ai, Jabir ibn Zaid Abu Sha'tha, Abu Sha'tha Jabir ibn Zaid, ɗaya daga cikin masana Alqur'ani cikin tabi'ai. To wajen tafsirin wannan aya, kamar yadda Abu Ja'far An-Nahhas ya kawo a cikin littafinsa An-Nasikh wal Mansukh, Abu Jabir yake cewa laysa ya'ni bil mata'il jihaz, ba yana nufin kayayyaki da mata ba. Fassara ta biyu kenan, ba wai ana nufin kayayyaki ba, walakin ma siwahu min alhajati, duk wata buƙatar da ba wai sai kaya ba. Imma manzilun yanziluhu qaumun min laylin aw nahar, ko dai wuri da mutane sukan sauka su yi masauki da daddare ko da rana, da daddare ko da rana suka zuwa su yi masauki a wurin, to ya shiga ciki, kaga buƙata ce. Aw kharibatun yadkhuluha ar-rajulu liqada'i hajatihi, ko kuma wani kango a hanya da mutum zai ji buƙata ta bawali ko ga'idi, ya ce bari ya ratse wannan kangon, shi ma baya buƙatar neman izini, kaga nan ba kaya ba ne zai aje ko wani abu. Aw darun yunzaru ilaiha, ko kuma wani gida ne da aka ce ya zo ya duba saboda yana son zai kama haya ko zai saya, kaga zai zo shiga gidan dan ya duba ya ga yaya gidan yayi masa, kuma farashin da aka yi masa yayi daidai da gidan. Wannan in ya zo ba sai ya nemi izini ba, in ya zo shiga irin wannan gidaje ba sa neman izini, kawai ya shigo kai tsaye. Fa hadha mata'un, wannan kaga duka yana cikin mata, yana cikin amfani, duk da ba kaya ba ne zai zo ya aje. Yace wa kullu manafi'id dunya mata, duk wani abin da zai amfane ka a duniya sunan shi mata, sunan shi jin daɗi. Allah yana kiran abin amfani a duniya da sunan mata. Saboda haka wasu daga cikin malamai su suka fassara fiha mata'un lakum da cewa fiha intifa'un lakum, kuna da abin da za ku amfana a gidan, to ba sai kun shiga ba, matuƙar dai ba mazauna a cikin gidan. Abu Ja'far an-Nahhas bayan ya kawo wannan tafsiri na Jabir ibn Zaid Abu Sha'tha, sai yake ta'liqi ya ce wa hadha sharhun hasanun min qawli imam min a'immatil muslimin. Wannan sharhi yayi kyau, kuma sharhi ne daga ɗaya daga cikin limaman musulmi. Wa huwa muwafiqun lil lughati, kuma ya dace da harshen Larabci, tunda kalmar mata tana zuwa a masdar ne na tamattu, abin da ismul masdar. Wal mata'u fi kalam al arab al manfa'a, al mata' a cikin maganganun Laraba tana zuwa da ma'anar amfani. Wa minhu amta'a Allahu bika, wa minhu famatti'uhunna, Allah ce wa ma famatti'uhunna ala al musi qadaruhu, ala al muqtiri qadaruhu. Saboda matti'uhunna shine ku dan ba su abin da za su ji daɗi, ku rage musu kaikayi na cewa kun sake su, don haka ku dan ba su wani abu. Kaga a nan kalmar mata tana nufin abin amfani. To wannan wajihin na tafsiri na biyu shine abin da Alqadi Iyad, afwan, Alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki a tafsirinsa Ahkamul Qur'an shi ya zaba wannan fassara ta biyu, ita ya zaba. Ce wanda ya fassara shi, man fassara al-mata'a bi annahu jami'ul intifaq faqad tabbaqa al-mufassal wa jaa bil faisali. Ce ya zo da maganar da shi kenan ta gama komai da komai, ta gama komai da komai. Saboda haka wanda zai shiga makaranta, wani ɗalibin da ya zo shigowa makaranta da safe ba buƙatar sai ya tsaya neman izini, ya zo shigowa ajinsa ba ya buƙatar sai ya nemi izini. Wanda ya zo shigowa alkhan, alkhan shine alfunduq, alfunduq shi ma baya, wanda ya zo shiga hotel ba buƙatar izini. Yace aw li talabi man nazala li hajatihi ilayhi, ko kuma wani ya sauka a hotel ya zo duba shi, shi ma in ya shigo zai zo reception, baya buƙatar sai an masa izini sannan ya shigo. Wazzabun yadkhulu li dukkan al-ibtiya, haka nan kwastoma ya zo zai shigo shago don yayi sayayya, shi ma ba zai tsaya bakin ƙofa sai ya nemi izini an ce shigo ba, shi ma kai tsaye zai shigo. Wal haqinu yadkhulu al-khala lil haja, ko wanda ya zo ban ɗakuna zai shiga domin biyan buƙata, shi ma baya tsaya neman izini. Wa kullun yu'ta ala wajhi min babihi, kowa ana iya zuwa ta inda yake da buƙata. To wannan ita ce fassarar da take ta game duka ma'anonin da aka ambata a ƙarƙashin ayar. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi togaciya daga waɗancan gidaje da ya ce kar ku shiga gidajen da ba naku ba sai kun nemi izini kun yi sallama. Allah ce a to amma fa banda gidajen da babu mazauna a cikin su, ko da ba naku ba ne, amma babu mutanen da suke zaune a ciki, amma kuma akwai abin da za ku amfana da shi a dalilin shigar taku. Shine muka yi misali da waɗannan wurare da suke na al'umma ne, Na kowa da kowa ne, to wannan dan mutum ya shiga babu laifi, ba dole sai ya tsaya neman izini ba. Allah ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa da abin da kuke boyewa. Wato ya san abin da kuke bayyanawa a aikace, ya kuma san abin da kuke boyewa a zukatanku. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah yake cewa wallahu ya'lamu ma tuzhiruna ayyuhan nas bi alsinatikum min al-istidhani idza ista'dhantum ala ahli al-buyut al-maskuna. Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa yayin da kuka zo za ku shiga gidajen da suke da mazauna a cikin su, kuka nemi izini dan ku shiga, Allah ya san da wannan. Wa ma taktumuna, da abin da kuke boyewa, ai wa ma tudmirunahu fi sudurikum inda fi'likum zalika, da abin da kuke boyewa a cikin zuciyarku yayin da kuka zo za ku nemi izinin. A ta'ata Allah wa intihaa ila amrihi am ghayra zalika, shin za ku yi haka ne dan da'a ga Allah da biyayya ga umarninsa, ko kuma wani abu ne zai sa ku yi haka? Allah subhanahu wata'ala duk ya san wannan, kuma zai muku sakayya gwargwadon niyyar. Irin yadda ka kyautata niyyarka wajen bin dokar Allah subhanahu wata'ala, haka nan Ubangiji zai baka ladanka. In ka yi kyakkyawan niyya, Ubangiji ya baka lada mai kyau. In ka yi niyya wacce take ba mai kyau ba, ita ma Allah subhanahu wata'ala ya baka sakamako gwargwadon yadda ka faɗa. Abu Sa'ud a cikin tafsirinsa Irshadul Aql Salim yana cewa hadha wa'idun liman yadkhulu madkhalan min hadhihi al-madakhil li fasadin aw ittila'in ala awratin. Allah ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke bayyanawa, ya san abin da kuke boyewa. Wannan narko ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake alkawarin sa, alkawarin narko ne Ubangiji yake yi ga waɗanda za su shiga wata mashiga ko wani guri da za su shiga ba dan komai ba sai dan barna ko kuma dan su ga tsiraicin wasu, abin da yake kai su kenan. To Allah ya sani, ko su bayyana haka ko kar su bayyana haka, Allah subhanahu wata'ala ya sani. Haka nan al'allamatu Sa'idi alaihi rahmatullah ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, ay ahwalakum adh-dhahirata wal khafiyya. Allah ya san halayenku na zahiri, ya san halayenku na ɓoye. Wa alima masalihakum, kuma Allah ya san abin da zai zamo muku maslaha a rayuwarku. Falidhalika shara'a lakum ma tahtajuna ilayhi, saboda haka ne Ubangiji ya kafa muku dokoki na shari'a na abubuwan da kuke da buƙata. Wa tuttarruna min al-ahkam ash-shar'iyya, da hukunce-hukuncen shari'a da kuke da tsananin buƙatar sanin su. Ubangiji dai ya shimfiɗa muku irin wannan. Saboda haka idan muka duba za mu ga waɗannan ayoyi duka suna shimfiɗa mana ne tsarin zamantakewa mai kyau, ta yadda kowa zai ji cewa an kiyaye haƙƙinsa kuma ba a shiga haƙƙinsa ba. Akwai sauran batu akan wannan gaba, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, sai a gobe insha Allah za mu karkare. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, da kuma muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.